A yayin zaman buɗe bakin da ya yi da sojojinsa musulmai a birnin Kiev, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi jinjina ga watan Ramadan da ya ce a cikinsa ne aka yi hubbasawar samar da zaman lafiya.
Цього року саме на час Рамадану прийшлися наші
Ya ce a cikin wannan shekarar yunkurinmu mafi girma da muhimmanci ya faru ne a watan Ramadan. Yunkurin abokan hulɗarmu na kawo zaman lafiya cikin adalci ga Ukraine na gab da tabbata. An yi tattaunawa mai cike da nasara tsakanin wakilan Ukraine da Amurka.
Дипломатичних представників України та Америки.
Musulman sojojin sun jaddada ƙudurinsu na ci gaba da kare ƙasarsu ta haihuwa.
Мусульмани України є невід'ємною частю.
Ya ce musulman Ukraine ginshiƙe ne a siyasar ƙasar, muna cikin al'ummar wannan ƙasa, kuma kare ƙasarmu ta haihuwa wata gwagwarmaya ce da dukkanin addinai a Ukraine ke yi. Wannan ce ƙasarmu, wannan ce fafutukarmu ta neman 'yanci da martabarmu.
Наша боротьба за нашу свободу, незалежність, за нашу гідність.
Zaman buɗe bakin azumin ya samu halartar manyan malamai da suka hada da babban mufti na yankin Crimea a Ukraine wanda ya ce:
Ми завжди кажемо, неможливо подолати.
Mun sha faɗin cewa babu wanda zai samu galaba kan maƙiyan waje ba tare da fara murƙushe maƙiyan cikin gida ba. Koyarwar Ramadan dai ta ta'allaka ne akan haƙuri.
Цінності Рамадану, школа Рамадану.
Jim kaɗan da kammala zaman buɗe bakin, shugaban na Ukraine ya kuma karrama wasu daga cikin zaratan sojojin nasa musulmai da ke fafatawa a filin daga.
RFI.